Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Maulanmu Sheikh Habibuddin, a Khalifan Sidi Abdulkadir Jilani, wato shugaban ɗariƙar Kadiriya na duniya, shi ya karrama Najeriya. Ya zo Najeriya ziyarar 'yan uwa, ya ga 'yan uwa, ya ga me Kadiriya take ciki, tunda duniyar a hannu take yanzu. Ya samu labarin Najeriya da Kadiriya halin take ciki. Saboda haka ya zo ya yi wannan karramawa, ya sanya wannan babban aiki na naɗa ni shugaban Kadiriya na Najeriya, ya naɗa a Sheikh Abdulkadir Jimo na Afirka, wato sarkin Kadiriya, domin mu yi ƙoƙarin haɗa kan ɗariƙar Kadiriya kuma mu ciyar da ita gaba.
To a wannan gaɓar, duk da ba sabon abu bane ba faruwar irin hakan, ta ina ake tunanin za a fara domin ganin an haɗa kan mabiya ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka da ma Najeriya, musamman ma waɗanda suke a ɓangarori daban-daban?
Muna nan muna ta contacting juna, duk wata khalifofi da muƙaddamai, muna nan muna taɓa juna, har Allah da za mu zo mu faɗi cewa an haɗu, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, za a wannan haɗin kai domin a ciyar da Kadiriya gaba, a ciyar da addinin Musulunci gaba, a samar da haɗin kai inda addinin Musulunci ma zai zo yana magana da murya ɗaya.
Na'am, me ake sa ran gani musamman ma daga gare ka a matsayin na wannan shugabanci?
A'a, ai waɗanda suka san irin ƙoƙarin da mukan sanya a al'amura ba sa tunanin ba za a iya samun abin da aka sanya a gaba ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.